Mafita shine a rufe boda.
Na farko kenan.
A rufe boda, kar a shiga da kowane abinci. Duk wanda kuma aka ba su lasisin shigo da abinci a ƙwace. Sannan
Dama an ce ai na kwanaki 150 ne ko aka ba su damar su shigo da abincin ba tare da an sa musu haraji ba.
To, mu dai ba mu sani ba. Kaga na ɗaya, abin da shi comrade ya faɗa, sun shigo da kaya kasa ba su biya haraji ba. Banda kuɗin kasa da aka ɗibe aka fita da shi waje aka talauta kasa, an kawo abin da aka ce kuma kar a biya haraji aka ce. Sannan har yanzu abin da aka kawo ne ba wai an saukar da an sai da shi a farashi mai rangwame ba. Ana sai da su a prevailing market price. Shawaran da zan bayar, a rufe boda.
Ɗaya kenan.
A karɓa lasisin da aka ba kowa ya shigo da hatsi. Na biyu.
Biyu.
Na uku, a tallafa wa manoma su yi noma. Don yanzu magana da nake so in gaya maka, in na kai ka wani wuri, in ka je ka ga gona za ka yi kuka. Ga gona ya haifu, ya yi, amma mai gonan ɗin
Kyau. Ya kasa gyara.
gwamma mishi da ya bari bai girbe gonan ba. Domin banda kuɗin da ya kashe na noma gonan, kuɗin da zai biya ya girbe gonan, in ya sai da amfanin gonan ba zai dawo masa da wancan kuɗin ba.
Kuɗin harvesting
To, Ba riba kenan.
Kaga babu amfani a wurin. Gashi yana kallo ya Ya bar kayan shi.
Ya bar kayan noman ta lalace.
Sannan a gwamnatin Najeriya tana ga maganar yunwan nan kamar abun Wasa ne.
wasa ne.
Ba abun wasa ba ne. Banda noma muna kiwon dabbobi. Mun gani inda dabba in ka ɗaure shi, in yunwa ya dame shi, inda ka ɗaure shi sai ya yi yanda za a yi ya tsinka igiyan ko ya fasa wurin ya fita ya je ya nemi abin da zai ci. Dabba ba ɗan adam ba. Ɗan adam da yunwa kaɗan in ya dame shi, abin da zai tuna a kan shi babu daɗi.
Kwarai kuwa.
Gwamnati tana ce al'umma tana mata turjiya ko tana mata karan tsaye ko ba a bin doka da oda. Duk dai wani social vices da ake magana ana aikatawa a ƙasa, Ummul aba'isin wa'annan abin gabaki ɗaya yunwa ne. Yadda comrade ya faɗa, yau in an ce za a yi noma, multiplier effect ɗin yana nan da yawa. Arzikin nan zai rabu a hannun mutane da yawa da yawa bila adadi. Ko kai kanka ba za ka sani ba, zai shafe ka ta wani gefe.
Ƙwarai haka.
Amma duk ran da ka ce za ka shigo da abinci, yanzu fa an shigo da abincin nan, in ba ka da kuɗin da za ka je ka saya, to ban da kai a ciki. Ban da kai a ciki.
Haka ne.
To, idan al'umma ta ce eh tana farin ciki akan cewa an kawo abinci, farashin abinci ya sauka, yanzu bari in gaya maka abin da yake faruwa.
Abinci.
Manya-manyan kamfanoni ne suke bin kasuwanni kasuwannin ƙauye suke saye kayan abincin nan, ko su yi abincin dabba da shi, ko su canja shi su yi processing ɗin shi ya zama wani abu. Alabashi su sayar da shi a ƙasa Najeriya ko su fidda shi waje su je su sayar.
Sayar. To yanzu ba.
To yanzu sunan ba su da buƙatan zuwa kasuwan Ƙauye su saya abinci.
ƙauye.
Abincin da aka shigo da shi suke samu suke yi processing ɗin shi a matsayin raw material a kamfanoninsu. Don haka dole wanda suke saya kasuwar nan zai faɗi. Gashi kuma ana kan girbe kayan ne har yanzu. Idan gwamnati tana ga kamar nasara ne ta ci, ba nasara ba ne.